به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. To wannan shine in ana magana akan wannan hadisi, ana magana ne akan aiki na nafila, aiki na tatawu'i. Sannan kuma mu gane wannan hadisi yana magana ba yana magana akan bakance ba ne. Akwai bakance, shi bakance annazaru huwa ma aujabahu al-mukallafu ala nafsihi. Bakance shine abin da mukallafi ya dora wa kansa. To ba akan wannan ake magana ba, a'a, ana magana akan aiki dai na nafila, aiki na tatawu'i, aiki na ya kamata, aiki na neman lada. Saboda haka in an soma ba a so a bari. Yawa, saboda shi Allah da zaran ka soma abin kirki, to sai ya ɗauka an yi agreement ne, kai ba za ka daina ba. To in aka yi agreement da Allah zai canja? To ana yin wannan sai ce to kaiwa ne, sai naɗa wakilai da ya gama ku bashi kaza. To sai ba kai ba, kaga sai su tawaiwai. To ka gani, to shi yasa ake san ahabbul amal inda Allah adwamuha wa in qalla. Wannan hadisi yana nuna bayani ne akan wani hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa uklufu min al-a'mal ma tutiqun fa inna Allah la yamal hatta tamallu. Idan za ku dora wa kanku aiki na kirki, ma'ana ba abin da ya dora muku ba, a'a, abin da ku za ku dora wa kanku, to ku dora wa kanku abin da za ku iya. Nafila ce ta dare, ko kuma azumi ne, ko kuma wani taimako ne, ko wani tallafi ne, ko wani agaji ne, ko wata ziyara ce, duk abin da dai za a yi na kirki to a ɗora wa kai abin da za a iya. Domin Allah ba zai ƙosa da ba da lada ba sai ka ƙosa da barin aiki. In ka bar aiki sai ce to ba lada. To saboda haka wannan hadisi kamar da yadda nake ta ƙoƙarin bayani, ba yana bayani ba ne akan aiki na farilla. Shi aiki na farilla aiki ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje masa lokaci, ya kuma faɗi yadda za a yi shi. In ka ɗauki kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar haji, wa'annan dukkan su ba sa cikin wannan hadisin. Wannan kowane na lalle ilalla ne, in ka ga ba a yi ba babu yadda za a yi. Amma wannan misalin sallar azhar, kullum kafin ta kai raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko 10, kana ka ɗora azhar. Bayan kayi azhar kai raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko 10, sai kaga wannan sai kai ne zaka iya kwancewa kanka. To saboda haka in kaga raka'a biyu zaka dinga yi, to kullum dai kaga cewa kai fa kana sha'awar lalle kafin kai azhar fa za ka yi raka'a biyu. Kai fa kana son lalle duk kunci in aka yi azhar sai ka yi raka'a biyu. To wannan shikenan. Kuma shi Allah yana da wata al'ada, in ka ɗora wa kanka wani aikin kirki, shi kuma sai ya ɗora wa kansa yi maka wani aikin kirki. In ba kai ba ba za a yi maka ba, amma in kai sai a yi maka. Yanzu ai kaga wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana zaune cikin sahabbai, sai ce sai di Bilal, ya ce annabi, ya ce Bilal, wanda irin ijtihadi ake yi ne? Jiya ma na shiga aljanna sai na ji motsin ka a can gabana. Eh, na ce wane waye a can gabana? Aka ce ai Bilal ne, har ya iso ta ayyana ga can ya wuce. Bilal, wani ƙoƙari ake ne? Yace a'a annabi, wani ƙoƙari nake da shi gata. Yace to sai dai hana rantsuwa, hana rantsuwa annabi, ban taba alwala ta ba ta warware face sai na yi alwala. Ban taba yin alwala ba sai na yi nafila raka'a biyu. Kuma ban taba yin kiran sallah ba sai na yi nafila raka'a biyu. Saboda haka riƙe alwala da nafila bayan me da nafila bayan sallah. A'a, ina zuwa, ina zuwa. Rike alwala da nafila bayan kiran sallah. Yawwa, Riƙe alwala da nafila bayan kiran sallah. Sai manzo Allah ya ce bihi ma ya Bilalu, bihi ma ya Bilalu. Yace da waɗannan ne na ji motsinka a gabana a aljanna. Saboda kaga a nan shi yasa malamai suke cewa a rinka lura da abin da za a tsawatar da mutane ga barin yin sa. Ba kowane abu ba ne mutum zai yi ka tsawatar da shi. Saboda haka su malamai masu bayani akan bid'a suka ce abin da ake cewa bid'a, abin da in kai ba lada saboda baka da izinin yin sa, ba a yi maka izini ka yi shi ba, to wannan shine ba lada. Kamar misalin sallar asuba ka ce ka ƙara wa Allah raka'a biyu, wa zai baka lada? Ko kuma ka ƙirƙiri wata sallah ta farillarka tsakanin asuba da azahar, ka ce haba tun asuba a ce ba za mu yi sallar farilla ba sai azahar, Allah ni na ƙara maka da 11, ni na ƙara maka wata farilla, wa zai baka lada? To wannan ita ce bid'a. Yawwa, amma ba wani abin da yake na nafila ko taɗawu'i ko wani abin da yake da amfani ba, wanda Allah dama already ya yadda a yi abin sai dai ya bashi bisa ganin damar wanda zai yi. Yanzu wata rana ana sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah da aka taso aka ce sami Allahu liman hamidahu, sai yake hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Da aka sallama sallah sai manzo Allah ya jiyo ya ce waye, na ji wata kalma wani ya faɗa, waye ya faɗe ta? Shi sahabin sai ya ce annabi ni ne. Sai ce mamakin ta, mala'ika 30 da ɗoriya ne na ga sun zo, kowa yana cewa ni zan rubuta ladar, a'a wani ni fa zan rubuta, yana a'a ki banni ni zan rubuta. Ba annabi ne ya koya masa ba, Allah ne ya kimsa masa yayi. To amma da yake kayan kirki ne, annabi bai ce dan me ba. Yawwa, wannan shine abin da ya kamata a lura da shi. Dan yanzu mutum ya ɗauka cewa shi duk sallah azhar sai yayi raka'a 8, to wannan ba za ka ce da shi ya zo da wata bid'a ba. Kallon cewa abin bai lizimce shi ba, shi ya lizimta wa kansa, ba za ka ce ya zo da bid'a ba. Daidai da misali idan mutum ya ce in ya gama sallar asuba zai yi istighfari 100 ko salati ga annabi 100 ko la ilaha illallah 100, duk same abu ɗaya ne. Yau da la ilaha illallah ba ta da kyau, ko kuma idan aka yi sallar asuba haramun ne a yi la ilaha illallah 100, to da sai ka ce wannan bid'a ce Allah ya hana. Ko kuma haramun ne in aka yi sallar asuba a yi istighfari 100, ko kuma haramun ne in aka yi sallar asuba ba za a yi salati ga annabi 100 ba, to sai ka ce wannan haramun ne. Amma in ba haka ba, to baka da hujjar da za ka ce ba za a yi ba, in dai Allah kake son abautawa. Amma idan ba za ka iya ba, sai kai zaman ka, ka yi abin da kake so. Yawwa.
Akar makallahu, ni kalmar nan nake so ka maimaita.
Na'am. Wace?
Hamdan tayyiban kasiran lillah.
Malam Abdulkadir, in an tashi a rubuta masa. Eh, a rubuta masa. Eh.
Allah ya saka da alheri na takarda.
Na? To.
Sai mutane in wani ya mutu sai ya faɗa malamin a ce da Allah a yi mishi addu'a mamacinsa, Allah mishi rahama.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai wani yake cewa wai wannan za a samu bid'a, sai dai kowa ya kowa ya addu'a cikin kansa.
To, idan mutum ya mutu, wanda yake tambaya yana limanci a wani masallaci, wasu mutane in aka yi musu rasuwa sai su zo su ce a yi wa ɗan uwansu addu'a, amma kuma sai suka ce za a tsiro da bid'a. To wannan ya kamata mutane su rinka fahimtar addini. Shi mutumin da ya rasu babu abin da yake so irin addu'a. Ta kowane hali a yi masa addu'a, babu abin da yake kishirwarsa irin addu'a. La'allallaha mutumin da ya san abubuwan da suka faru kamar shekara 70 ko 80 da suka wuce nan baya.
Na kabiyar Shehu Malam Salga da sauran malamai na gari. Shehu Malam Salga bai taɓa suka akan addu'a ba. Amma abin da Shehu Malam Salga yake da suka a kansa shine a keɓance wasu ranaku sai ran nan ne za a yi wa mamaci addu'a. To wannan shine Shehu Malam Salga yake shi yana da suka, saboda bai ga hujjar yin haka ba. Kuma ba wai ya hana wani ya yi ba ne, amma shi dai ba zai yi ba. Wanda kuma ya tafi akan fahimtarsa ba zai yi ba. Amma ya yadda mamaci yana da buƙatar addu'a a koda yaushe. Da kafin Shehu Malam Salga ya hana wannan, ya hana almajiransa zuwa koyi, ai da yana zuwa. Saboda bina'i akan cewa ba dukkan aikin alkhairi ne za a hana mutane ba. In dai shari'a bata ce a'a ba, to dan ba a yi abin a zamanin annabi ko sahabbai ba, to ba a ce a'a ba a yi ba. Amma idan wata illa ta hudo, sai a ce an hana abin saboda wannan illar. Wata rana ne Shehu Malam Salga, Allah ya jaddada masa rahama, wani almajirinsa ya zo wajensa hankalinsa a tashe, ya ce wani lafiya? Ya ce ina lafiya malam, an yi min rasuwa, ni yanzu ba rasuwar ce tafi damuna ba, a'a abin da zan bayar na sadakar uku ban da shi, kuma ba rishin bayarwa ce take damuna ba, jafa'i da za a rinka yi min saboda ban bayar ba. Shehu Malam Salga ya ce abin ya kai haka? Ya ce wallahi ya wuce malam. Ya ce to tun da haka lamarin yake ba za mu sake zuwa ba, ba za mu sake zuwa sadakar uku, sadakar bakwai, sadakar 40, sadakar shekara ba za mu je ba. Amma a duk lokacin da mamaci ka samu dama yi masa addu'a, da ya mutu kafin a kai shi to mai masa addu'a, an kai shi makabarta yi masa addu'a, an dawo makabarta yi masa addu'a, kwana ko da yaushe ka tuna kai ke masa addu'a. Wannan ita ce magana ta farko wacce malamai suka faɗa da sunan karatu. Na biyu, abin da ya shafi fida'i, akwai hadisi na fida'i, in an karanta wa mutum abu kaza zai zama fida'i. Duk da yake akwai malaman da suke da suka akan hadisin da kuma fida'in. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin tafsirinsa ya kawo hikayar wani malami da Allah ya jarrabe shi da sukar hadisin fida'i. Shi kenan ana nan sai Allah ya bayyanar da wani yaro a zamaninsa. Wannan yaron shi kuma karamar da Allah ya bashi shine sanin me ake ciki barzahu. Idan mutum ya mutu, dama mutum yana mutuwa to za a ce ga makomarsa, ko wuta ko aljanna. Wannan yaro sai ya faɗa. To wannan malami sai dinga suka, yana cewa wannan mutane nan gaba in dujal ma ya bayyana cewa za su yi wali ne. Ya mutum ya yaro zai rinka faɗa cewa wane yana aljanna, wane yana wuta, kuma a rinka yadda. Ana nan ina ya Allah babu ya Allah. Shi wannan malami ya karanta wannan adadi na fida'i ga kansa, ya taɓa karanta hailala la ilaha illallah 70,000, ana karanta ta da niyyar fida'i ga mamaci. Ko mutum zai iya karanta ta ya aje wa kansa cewa wannan hailala 70,000 na yi ta, Allah a aje man ita in na mutu sai yadda ta kaya. To idan misali mutum ba dan wuta ba ne, kaga sai dai a watsa ta ɓangaren ƙarin lada. In kuma harka ta ɓaci sosai, wannan ta zo sai hailalan nan 70,000 ta zo ta ce to Ubangiji gani na zo. Wannan malami ya yi wa kansa hailala 70,000. Shikenan sai wannan yaro ya bayyana, yake sukar harkar wannan yaro. Ran nan yaron nan sai babarsa ta mutu, sai yake kuka. Aka ce lafiya wa? Sai ce ai babarsa ce ta kyauta. Sai shi wannan malamin sai ce Ubangiji yau zan san gaskiyar yaron nan ko ƙaryarsa.
Kuma yau zan san gaskiyar hadisin fida'i ko ƙarya ne baka faɗa ba. Allah ka san na karanta hailala 70,000 ga kaina, to na ba da ita fida'i ga uwar yaron nan. Nan take yaron nan sai ya kama dariya. Aka ce wani lafiya kuma kake dariya? Ce to bayan ga baba ta rasu za a kai ta aljanna. Shehu ya ce to sai Zakir zauna mana, Alhaji Umar kun tsare wa Zakir guri. Waye Alhaji Umar ne ya tsare masa guri? To shikenan sai wannan malami ya ce, sai Shehu Ibrahim ya ce to kaga Allah ya nuna wannan malami gaskiyar wannan karama da Allah ya bayyanar akan wannan yaro da kuma ingancin hadisi na fida'i. Shehu Ibrahim ya ce ya inganta a iya yin fida'i da kulhuwallahu 10,000, a karanta kulhuwallahu 10,000 ta zama fida'i. Wannan ya sha bamban da abin da ya zo a cikin Yaƙotul Farida. Ina ba da hikayar abin da na ji daga Shehu Ibrahim. Ya ce Shehu Ibrahim ya ce ya ga inda Sayyidi Muhammadu Bakari ya ce a iya yi wa mutum fida'i da salatul fati kafa ɗaya. To saboda haka shi Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya gaya mana siga ta fida'i wacce in mutum ya rasu aka karanta masa in Allah da za su zamanto fida'i ga ransa gaban shiga wuta. Fatiha ɗaya, ayatul kursi 10, qul huwallahu 11, salatul fati kafa 10. Wannan shine abin da aka samo riwaya daga Shehu Ibrahim. Duk wanda ya rasu abin da Shehu Ibrahim yake cewa a karanta masa kenan. To saboda haka idan mutum aka ce ana sallah da shi a masallaci ko ɗan uwa ne a musulunci ya nemi ai wa ɗan uwansa musulmi addu'a, to ni ina ganin ya kamata a karɓa a yi ma ɗan uwansa addu'a. Ba bai kamata a yi discouraging ɗin mutane, wato a rinka daƙirar da mutane ga barin nema wa ɗan uwansu mamata addu'a ba. Ba a ce kowa sai shine zai yi addu'an a karɓa ba. A'a, ud'uni astajib lakum, haka Allah yake, ku roƙe ni. Yani ko ud'uni, kaga tunda Allah ya siga ta jam'i babu hujjar da zaka ce ba za a roƙi Allah da siga jam'i ba. Yawa. Amin amin. Amin amin amin. To sai wanne?
وحدثني عن مالك أنه عن عامر.
وحدثني عن مالك أنه بلغه عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أنه قال: كان رجلان أخوان، فهلك أحدهما قبل صاحبه ب40 ليلة، فذكرت فضيلة الأول عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: ألم يكن الآخر مسلما؟ قالوا: بلى يا رسول الله، وكان لا بأس به. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما يدريكم ما بلغت به صلاته، إنما مثل الصلاة كمثل نهر غمر عذب بباب أحدكم يقتحم فيه كل يوم 5 مرات، فما ترون ذلك يبقي من درنه، فإنكم لا تدرون ما بلغت به صلاته. وحدثني عن مالك يا هذا تدني عن مالك daga مالك annahu balagahu cewa labari ya zo masa an Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqas, daga Amir dan Sa'ad dan Abi Waqas, shi kuma ya ji daga babansa annahu qala, ya ce kana rajulan, akwai wasu mutane guda biyu, akhawani, yan uwan juna ne a zamanin manzon Allah. Fa halaka ahaduhuma, ɗayan sai ya rasu qabla sahibihi, kafin dan uwan ɗaya, bi 40 laylatan, da kwana 40. Fa zukirat fadilatul awwali, na farkon wanda ya so mutuwa sai aka rinka cewa kai mutumin kirki ya rasu, annabi ai wani kirkinsa ya ɓaci, kai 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 kai. Faƙala sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alam yakun al-akhar musliman, wanda aka bari ba musulmi ba ne, shi dan uwan nasu wanda kuke ganin bai da kirki ba musulmi ba ne? Sai suka ce musulmi ne manzo Allah. Qalu bala ya rasulullah, wa kana la ba'sa bi, ba laifi, ba laifi, yana sallah, ba laifi. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wa ma yudrikum ma balagat bihi salatu, to me ya sanar da ku, kun san inda sallar da yake ta cilla shi?
An sa ita ce a'a. Yawa, an sa ita ce a'a. Inna ma masalin salati, manzo Allah ya ce ai misalin sallah ka masalin naharin gamrin, kamar wata korama ce mai zurfi mai ruwa da yawa kuntum azubin kuma ruwan daɗi da babu ahadikum, ga ta kusa kusa, ba a ƙofar gidan wani take ba, ta ƙofar gidan ku ne. Yaktahimu fi kulli yawmin khams maratin, mutum so biyar yake wanka a wannan korama. Fa ma tarawna zalika, yaya kuka gani in ana maganar Dauda a jikin wannan mutum? Yubqi min daranihi, an yi a samu datti a tare da wannan mutumin? Suka ce a'a. Maza Allah ce fa innakum aiku la tadruna, ba kusan ma balagar bihi salatu, inda sallar ta kai shi ba. Anan wannan hadisi yana nuna mana abubuwa kamar guda huɗu. Abu na farko, yana nuna mana a hirɗinmu da muna nawa wani zato, domin rahama kayan Allah ce. Saboda haka tsakaninmu da kowane mutum kyakkyawan zato da kyakkyawar addu'a, saboda rahama kayan Allah ne, kuma matsayi a wajen Allah kayan Allah ne. Babu wata alama wacce za a ce ga alamar wane yana da matsayi a wajen Allah, ko kuma ga alamar yana da rahama a wajen Allah. Kayan Allah ne. Abu na biyu da wannan hadisi ke nuna mana, yana nuna mana cewa sallah ashe ba ta barin zunubi. Saboda ya zo a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tsakanin wannan sallar da wannan sallar, idan mutum ya yi azahar, to laifin da ya yi da daddare Allah ya gafarta. Idan ko mutum ya zamanto daga yin sallar asuba in yi azahar, to abin da ke tsakani shi ma Allah ya goge shi. To haka nan la'asar, haka nan magariba, haka nan isha'i. To saboda haka kaga sallah misalin take nan ba ta barin zunubi. A maza Allah ya ɗauko misali yayi mana, ya ce kamar ruwan abin nan ƙorama wacce take mai zurfin ruwa, kuma ruwan na daɗi. Kaga a nan ashe akwai bambanci tsakanin ruwan daɗi da ruwan zartsi wajen gusar da datti. A duk lokacin da aka samu zartsi, ba ruwan ne ke da zartsi ba, a'a, inda ya biyo cikin ruwan ne yake da zartsi. Shi ruwa yadda Allah ya halicce shi garai-garai yake, ma'ana garai-garai yake, wani abu ne wanda yake mai daɗi kuma ba wani abu tare da shi. Saboda haka a duk lokacin da ɗan adam ya kai matuƙa wajen tace ruwa, lokacin zai fi amfanarsa, lokacin ne zai fi in wanki ne zai fitar masa da datti. Amma yanzu in ka ɗauki ruwan teku, kaga suna da gishiri. In ka ɗauki ruwan zarfi a ko'ina suke suna da matsala, to wannan zai ƙara datti. Sannan a wajen ɓangaren ciki, idan aka sha ruwan zartsi, to ita ƙoda da take tacewa, to sai ta sha wahala ta tace wannan zartsin, abin da ya sa ruwan zartsi sai ta tace shi, ta koro shi waje, fiya wata ɗin ne zai shiga ya yi cycling a jikin mutum. Saboda haka wanda ya fi ka shan ruwa mafi tsafta ya fi ka isassan lafiya. Abu na huɗu da wannan hadisi yake nuna mana, yana nuna mana cewa duk mutumin da ya daina sallah, to wannan yana cikin haɗari. Domin abin da yasa yake cikin haɗari, ko da misalin ka ɗauka lahiran nan yadda shi yake tunani, ai daga daga ba ake ganin zurfin ruwa, dan mai annabi bai barta ba. Ma'aunin farko kenan, dan mai annabi bai bar sallah ba, dan mai Shehu Tijani bai taɓa barin sallah ba, dan mai Shehu Ibrahim har a gadan asibiti yana yin sallah. Sallah ɗaya Shehu Ibrahim bai taɓa bari ba. To ina hujja ta hankali ko ta ilimi ko ta madadi ko ta fatahi wacce za ta sa mutum ya bar sallah? Sai dai kuma yadda Allah ke so ya yi da bawansa, babu yadda za ka yi.
Haka za ta faru. Amma dai rashin yin sallah to wannan abu ne mai matsala a tare da bawa. Kuma babu wani abin da yake killa mutum zuwa ga Allah irin sallah. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ce wasjud wa qatarib. A duk lokacin da kake sajada to kana ƙara kusanci ga Allah. Saboda haka ‘yan uwa ya kamata mu ƙara kula da sallah. Na'am. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عطاء بن يسار كان إذا مر عليه بعض من يبيع في المسجد دعاه فسأله ما معك وما تريد, فإن أخبره أنه يريد أن يبيعه قال عليك بسوق الدنيا وإنما هذا سوق الآخرة. وحدثني عن مالك يا هذا انتبه عن مالك أن مالك أنه بلغه شوى لاباري يا زو مسا أن عطاء ابن يسار شوى مالا عطاء بن يسار كان يكسن شيء إذا مر عليه بعض من يبيع إذا ما سكنكي سن بتوجنسا في المسجد أم صلاتي دعاه سي كلام كاين سيروا فسأله يتي ما كمال me ake sayarwa ne, ina za a ne me ake sayarwa, in ya ce kaza. Fa in akhbarahu annahu yuridu an yabi'ahu, idan ya ce a dama na kawo fiya wata ne, ko a na kawo tallar kaza ne, ko na kawo tallar kaza ne, kala sai ce alaika bi suqid duniya, to a fita nan ba wajen hada-hada ta duniya bace, nan wajen hada-hada ta lahira ce, wajen neman lada ne. Yawa wa inna ma hada suqul akhirah, ya ce to nan kasuwa ce ta lahira, sai a je kasuwar duniya a siyar. Eh. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب بنى رحبة في ناحية المسجد تسمى البطيحاء، وقال من كان يريد أن يغلط أو ينشد شعرا أو يرفع صوته فليخرج إلى هذه الرحبة. وحدثني هذا انتبه عن مالك يا تقول مالك أنه تشواشي بلغه لاباري يا إسمس أن عمر بن الخطاب شا سيدي عمر بن الخطاب bana ya gina rahbatan wato rihaba fi nahiyatul masjid a ɓangaren masallaci tusamma al-butaiha'a, ana cewa da ita butaiha'a, can wato ɓangaren masallaci aka gina ta. Wa qala ya ce man kana yuridu an yaghlata, wanda yake son yayi surutu aw shi da shi'ran ko kuma yana son ya rera waƙa, aw yarfa sautan ko yana son ya daga murya, fal yakhruj ila hadhihi rahbati, ya je wancan ginin da na yi. To, a nan wato idan ana da yalwa a iya yin haka. Wannan ba yana magana ba ne akan rihaba ko haraba, haraba ta masallaci. A'a, haraba ta masallaci ita ma tana da hukuncin masallaci. Kai ba haraban masallaci ba, matsayi masallaci matsayi matsayi ne. Cikin ƙwaryar masallaci masallaci ne, harabar masallaci masallaci ce, hanyoyin da ke tare da masallaci masallaci ne. Yawa, to saboda haka a matsayin kala-kala ne, amma asalin dai haraba wannan wacce ake da ita to babu ko shakka ƙwaryar masallaci ta fi ta matsayi, amma ita ma tana da matsayin masallaci. Eh, saboda haka idan son samu ne to abin da ya shafi masallaci to duk abin da za a yi na hada-hadar ciniki to wajensa za a yi, ba a cikinsa ba. A cikinsa abin da ake so kawai a yi shine ambatan Allah da zikiri. Eh, domin da haka aka gina masallaci. Eh.
An yalgada.
Na?
An yalgada.
Lakaɗe shi ne surutu. Eh, surutu. Na'am. Na?
Kamar akwai wasu matsala, mutum ya ajiye mota, sai zai kira mutum ya zo ya ce ya zo ya gani motar nan ta yi masa.
Eh. A nan masallaci? Subhanallahi.
Ciniki kenan ko?
Sai a je ta duba a duba.
Wannan ba daidai ba ne zakiru, ba daidai ba ne. To a wannan Da yake cewa man kana yuridu an yalghata aw yushida shi'ran, ko ya shiba waƙa, aw yarfa sautan, ko ya daga murya. To magana daga murya wannan misali idan aka ce za a ambaci Allah, kaga daga murya za a yi. Azina Allahu an turfa'a wa yuzkar fi hasmuhu. To kuma kaga masallaci a nan ake huɗuba, huɗuba ba za a yi ta babu daga murya ba. Kuma masallaci a nan ake koyarwa, ba za a yi wa'azi ba daga murya ba. To waƙa ita ma kamar yadda a nan in an duba za a ga malamin ya yi bayani cewa shi sai di Umar baya son a ce a rinka yin waƙa a masallaci. To amma ita waƙa suke cewa in ta kama ta yaban annabi ce, to a iya yin ta masallaci, ko kuma ta gargaɗi, ko to a iya ai a masallaci. An sani ba za ta yi a ce kullum a ce sai an yi waƙa a masallaci ba. To wannan shine. Eh, ga nan magana tana ɗan tsawo ne, amma dai wannan abin da na faɗa shine khulasa. Babu jami'i targhib fi salati, babu kenan na da zai harhaɗa abubuwa na kwaɗai a cikin sallah, ma'ana abubuwa na kwaɗaitarwa a cikin kula da sallah. حدثني يحيى عن مالك عن عمه عن سهيل بن مالك عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله يقول: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل نجد ثائر الرأس يسمع دوي صوته ولا نفقه ما يقول حتى دنا، فإذا هو يسأل عن الإسلام، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: 5 صلوات في اليوم والليلة. قال: هل علي غيرهن؟ قال: إلا أن تطوع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وصيام شهر رمضان. قال: هل علي غيرهن؟ غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة، فقال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: فأدبر الرجل وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص منه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح الرجل إن صدق. وحدثني يحيى عن مالك، يا زنتني عن مالك daga مالك an ammihi ya karɓo daga amminsa Abi Suhail, wato dan uwan babansa Suhail ibn Malik, an abi shi ma ya jo daga babansa, annahu sami'a Talha ibn Ubaidillah, shi ma ya ji daga wajen Talha dan Ubaidillah, ya kula yana cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah min ahli Najd, daga mutanen Najd, fa'irur ra'si, mabirkicin kai, ma'ana kansa burtsatsa, ba tajiya, ba tajewa, yusma'u da wuyu sauti, ana jin gunjin muryarsa, wala nafqahu ma yaqul, amma ba ma jin abin da yake faɗa, saboda tun daga nesa yake kwalla magana, hatta da na har yayo kusa yana magana. Fa idza huwa yas'al, wai ashe tambaya ya zo anil islam, akan menene musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da shi: khamsu salawatin, bayan kalmomin shahada guda biyu, salloli ne guda biyar, fil yawmi wal layla, tsakanin dare da rana. Kala sai ta: hal alayya ghayruhunna, banda wa'annan ko akwai wasu abu daban, wata sallah daban da Allah ya dora min banda wa'annan guda biyar din tsakanin dare da rana, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i? Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: a'a, ba wasu wanda Allah ya wajabta, illa an tatawwa, sai dai idan za ka yi tatawwu'i. Tatawwu'i shine ka sa kanka yin abin kirki ba a sa ka ba, kuma ba bakance ba. Kaga a nan waɗanda suke suka akan ɗariƙun sufaye, wato ba su yi zurfin tunane ba, da ba za su yi suka ba. Na farko, bakance ba a samu wani abin da ba a bakancensa ba, babu wani abin da ba a bakancensa, Ko aikin kirki ko mara kirki. Manzo Allah sallallahu alaihi shi yasa ya ce man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'si. Kaga bakance zaka iya yin bakance akan abin kirki ko abin banza. Amma idan mutum yayi bakance akan abin kirki, manzo Allah ya ce ya zartar. Amma in yayi bakance akan abin da yake ba na kirki ba, kada ya zartar. Kaga wannan na farko kenan. Ashe mutum idan yayi bakance ya ce ni daga yau kai muƙaddamin Tijjaniya kai shaida tsakanina da Allah duk asubar da zan yi sai na istighfari 100, sai na yi salati ga annabi 100, sai na yi la ilaha illallah 100, ka shaida na kafa ka shaida da sunan wannan tsarin na Tijjaniya zan yi. Wani abu ne wanda ya wuce wannan? Ai misali kamar a ce Tijjaniya, kamar a ce malikanci ne. Ba malike maliki ake bautawa? Imamu na maliki Malikawa ake bautawa? Ko shafi'awa Imamu na shafi'i suke bautawa? Ko mutanen Ahmad bin Hanbali Ahmad bin Hanbali suke bautawa? Kaga haka nan in ka dawo wajen sha'anin aqida, kaga annabi da sahabbai ba san aqidan Maturidi da Ash'ari ba. Yanzu a ce in kana aqida ta Maturidi da Ash'ari shikenan kawai su wa'annan malaman su kake bautawa. Ko kuma idan kana da fahimta ta salafiya sai a ce Muhammad bin Abdul Wahhab kake bautawa. Kaga ba ɗayan biyu, kawai fahimtar sa ce ka ɗauka ka yadda da ita. Wa'annan ma fahimtar su ce ta aqida ta Maturidi da Ash'ari ka fahimta kai aiki da ita, shikenan kala. Kamar yadda malikanci ka yadda da fahimtar Imamu na Maliki, shikenan. To haka nan nafsu a wannan ɓangaren na taɗawu'i, ka yadda da fahimtar Shehu Tijani wajen taɗawu'i, saboda haka kayi za ka yi taɗawu'i a bisa ga wannan fahimtar ta Shehu Tijani, shikenan ba wani kawai ba ɗaya kan wani, shikenan. To idan ya zama haka, kaga taɗawu'i ɗin nan haka yake a wajen shari'a, a iya a ce a soki mutum a kansa. To balantana bakance, bakance kai ne za ka ɗora wa kanka, kana zaman zamanka sai ka ɗora wa kanka. Abin da ya sa duk abin da za a faɗa akan haɗari na wanda ya bar ɗariƙa abu ne mai sauƙi. Misalin abin, kamar misalin abin shine mutum ne kullum yake fitowa ya tafi neman abincinsa, ya fita da safe a gabanka ya dawo da yamma a gabanka, ya fita da safe a gabanka ya dawo da yamma a gabanka, baka san me yake ba, bai san me kake cike ba, ya samo bai samo ba, ya ji daɗi bai sani ba, baka sani bai gaya maka ba. Rannan sai ka kira shi, kaiwa ne? Sai ya zo, muna lafiya lafiya, wai kullum sai in ga ka fita nan ka dawo da yamma lafiya. Ya wallahi Alhaji, ai zuwa ake neman abinci, abinci fa ne ake nema. Abin haka ya kai ya ce ai wallahi wani bin an jima ba a samu, haka ake hakura a dawo. To shikenan, yanzu duk sha ɗayan duniya, duk sha ɗayan duniya nawa ne kuɗin cefanen naka? Eh to in ta yi kyau 1,000, in ta ɓaci ko 300 aka samu. Sai ce to shikenan, duk sha ɗaya na duniya ka zo karɓi 1,000 a nan. Ran farko ka zo, to ga ta nan, bismillah, ka bashi. Ran ta biyu, jim jim, Alhaji na ƙaraso. Ta lafiya? Ta alkawari da aka yi mana 1,000. Ta harkoki ne babu, kai ba shi 1,000 nan. Kaga da kyar kenan. Ran na uku kuwa ka zo kawai sai aka fitittike da faɗa. Kai baka san me gari yake ciki ba ne, baka san babu harka ba, dan me za ku rinka yi mutane haka? To idan mutumin nan kuka yi rigima da shi, waye saya? Kai ka saya, kai ka saya. Tun da da yake ta gujiba gujibansa bai dame ka ba, kai ka jawo kanka. To wannan shine, shi ma Allah ba ruwansa da salatin ka ko istighfarin ka. In ka shekara 1000 baka istighfari, ba ruwan Allah, ba zai ce da kai dan me ba. Amma ran da ka ce to Ubangiji zan dinga yi ma, har za a jingina a ce za ka iya, ce ai zan iya, za ka iya, to shikenan, to mun shaida, to na ɗauka, ka ɗauka, eh na ɗauka. To dan Allah ba Allah aka yi agreement da shi ba. To saboda haka in mutum ya daina ka kuma da shi da Allah, abu ne mai sauƙin fahimta ga wanda Allah ya fahimtar da shi.
Kai abin da zaka hana in dai ka tara hankalinka guri ɗaya, ai kai ka san abin da zaka hana. Duk ka rasa abin da zaka hana a duniya sai yawan istighfari, sai yawan salati ga annabi, sai yawan la ilaha illallah. In akwai wani abu da ya saba wa shari'a sai kai masa tsinke ka soke shi. Misali sai ka ce yan Tijjaniya abu kaza da suke bai da kyau, wannan yana da kyau. Abu kaza da yan Tijjaniya suke bai da kyau, amma kaza da kaza yana da kyau. Kaga an san kai mai adalci ne, amma ka tattara Tijjaniya gaba ɗaya kai mata kwandam, wannan ai kaga ba ai tunani ba, ba aiki da ilimi ba. Eh, ka gani. Amma abu kaza da yan Tijjaniya suke bai da kyau, to wannan ka taimake su. Ko kuma abu kaza da yan Kadiriya suke bai da kyau, bai da asali, wannan ka taimake su. Amma abu kaza da abu kaza yana da kyau, amma ka ce gaba ɗaya Tijjaniya saboda kawai ka ce ai annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, to kana da wanda zaka tattara a wuta ko an kai ke shigar da su. To ai duk yan malikiya, yan mazhaban malikiya, ina za ka da su? Annabi ya san malikanci, sahabban sun san malikanci. Ka gani, yan mazhabar shafi'iyya, yan mazhabar Ahmad bin Hanbali, yan mazhabar Abu Hanifa, sauran masu mazhabobin nan, sannan ko masu sha'anin aqida, su ma sai ka tattara duka kai wuta. Aqida ta Maturidi da Ash'ari da yan aqidar salafiya, dan su ma sahabbai ba su san su ba, annabi bai san su ba, fahimta ce ta wani. To duk sai ka tattara, tunda kai ne ƙaramin maliku. To ya za ka ce? Ai abubuwa ne wanda suke ya kamata a wannan zamanin ma wallahi ka karfafi mutane wajen yawan ambatan Allah. Ko wannan ya dan wanke musu zukatan su ji tsoron Allah. Ana cikin matsaloli, amma mutum ne yake fama da kazanta, ya kamu da ƙwayoyin cututtuka, kawai sai ka nisantar da shi ga barin asibiti, sai kake nema ka tura shi juji, wai ya je ya zauna juji, ai ya fiye masa asibitin nan. Ai ɗariƙun sufaye asibiti ce ta zukata, asibiti ce ta zukata. To sai wanne ya ce illa an tatsawa, sai dai in za ka yi tsawu'i. To wannan shine ma'anar tsawu'i. Kala wa zakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakar, sai maza Allah ya ambaci wasu ya Ramadana ne yawa, wasu ya Ramadana da azumin watan Ramadana. Kala hal alayya gairu, ya ce banda azumin watan Ramadana akwai abin da ya wajaba a kaina? Sai maza Allah ya ce illa an tatsawo, sai dai za ka yi tsawu'i. Kala wa zakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata, maza Allah ya faɗi zakka. Fa kala sai ya ce hal alayya gairuha, ko akwai wani abin da ya wajaba a kaina banda ita? Kala sai ya ce illa an tatsawa, sai dai in za ka yi tsawu'i. Kaga a nan zakka, mutumin da Allah ya bashi dukiya, to ba zakka kawai ta wajaba a kansa ba, amma a wajen Allah idan ya ba da zakka to ya fita daga cikin waɗanda suke maruwata, ya fita daga cikin waɗanda suke a wajen Allah za a mai da dukiyarsu ba sa ciki, baya cikin wanda yake kanzu zahabi, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim. To wanda yake ba da zakka ya fita daga wannan, kuma wanda yake ba da zakka ya fita daga cikin maruwata a gurin Allah. To amma ba wai kawai zakka ce Allah ya wajab, wato ba zakka ce kawai ke haƙƙi akan mai kuɗi ga kuɗinsa ba, amma wajibi dai ita ce zakka, dai ita ce jigo. Amma kuma sauran abubuwan suna nan, in aka yi Allah ya yi, in ba a yi ba to Allah ba zai riko ba, ba zai bayar da alkhairin su ko ba zai riko ba. Ka kawo misalin agaji, tallafi, hadiya, taimako, ga sunan dai irin wa'annan duka suna nan, sadaka. To wa'annan duk ba sa cikin zakka. Yawwa. Fa'adbar kala ya ce fa'adbar rajulu, mutumin ana ga masa sai juya, ya kula yana cewa wallahi la azidu ala hadha, ya ce ba zan ƙara ba tun da dai na ji daga annabi ba wajibi ba ne, wala alqus ko ba zan rage ba. Fa qala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha ar-rajul in sadaka, mutumin nan in dai abin da ya faɗa, in dai abin da ya faɗa ɗin nan ya gaskata shi, to ya samu lahira, ya samu aljanna. Anan wato kaga ita aljanna a gurin Allah kullum Wai ita ce abin da ya kamata mumini ya sa burinsa shine ƙarshen muradinsa ya samu aljanna ba. A'a, aljanna a wajen Allah ɗaya ce daga cikin ni'imomin da Allah ya yi. Ina so mu yi la'akari da zaman mu a nan duniya. Yanzu akwai ni'imar da Allah zai yi wa mutum irin ta a haife shi lafiya ya kuma rayu? Babu. Shi Ibrahim yake cewa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wassalamu alayhi yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya, ya ce wa'annan ranakun su ne suka fi hadari kuma su ne manya-manyan ni'imomi. Duk abin da ka gani bayan su to abin da ke gaban su ya fi su. Idan misalin aka haifi ɗa ba rai, me zai gani na ni'imar Allah? Ka gani a haifi komai ba. Idan aka haifi ɗa ba lafiya, me zai shaida na ni'imar Allah? Saboda ka ga ni'imar farko da Allah zai yi wa ɗan adam a nan duniya, a haife shi ya zama yana da lafiya. To wannan fa shine kawo misalin aljanna a lahira. Domin aljanna a lahira gida biyu ne, daga aljanna sai wuta. Daga aljanna sai wuta. To yanzu dan Allah a nan duniya kawai mutum abin da yake nema kenan? Yawwa Alhaji Umaru. Ka gani ga yana in ka samu wannan so kake ka samu wannan, in wannan ya samu so kake ka samu wannan, in wannan abu ya samu ba hakura za ka bi so kake ka samu wannan, wane ya samu hankoro kake ka tarar da shi, in son samu ne ka wuce shi. To lahiran ma haka ne, kuma lahirar ta fi haka. Wal akhiratu akbaru darajati. Ko wannan ne wa akbaru tafdila. To alamomi lahirar yadda kaga duniyar nan, to lahirar ta fi haka. Maza Allah yana cewa a lahira akwai waɗanda suke ‘yan aljannan ne, amma tsakaninsu da ‘yan aljanna wasu kamar tsakaninmu ne nan ƙasa da sama ta ɗaya. Sai hange. To yaya? To yaya? Mutum ya ce shi a lahira aljanna kawai yake nema? In ka ce aljanna kawai kake nema sai a ce to ka kyauta ya abin da ka sanin ka da Allah kenan.
Sai a nemi babban rabo.
Eh?
Sai dai a nemi babban rabo.
To shi ma in wannan ne, in matsayin mutum kenan. Ba na buƙatar idan matsayin mutum kenan sai ya je ya nemi babban rabon. Akwai abin da ya fi babban rabon. Eh? Matsayin mutum kenan shi kenan zai ce shi babban rabo yake nema kuma a je a bashi babban rabo. Eh? To saboda haka wato shi taɗawu'i abu ne da ake son a kula da shi. Sannan hikimar da ke cikin taɗawu'i, idan ka duba malamai suna cewa duk mutumin da ke wasa da mustahabbi to wata rana zai wa sunna riƙon sakainar kashi. Wa idan mutum yana wasa da sunna to wata rana farilla sai yadda Allah ya da ita. To kaga idan ko farilla ta shiga halin ƙaƙa ta kayi, to ai kuma mutum ya shiga uku, ya bani, ya lalace. Yawa Allah ya tsare mu, albarkar Shehu Tijani. To wannan shi yasa ba wai bajinta bace ka ce kai ba za ka kula da tatsawu'i ba. Tatsawu'i ba wajibi ba ne, amma garkuwa ne. Tatsawu'i ba wajibi ba ne, amma makari ne. Maza Allah sallallahu alaihi ya ce idan lahira ta yi, abin da za a so aunawa aikin mutum da an aje sai a ce a dubo sallah a nan ba ta nawa take, a ce sallarsa a nan ba ta kaza take, da an buga ɓul sai ta fito, sai a ce a ɗauka a ɗora akan sikeli. Yaya sallar? A sallarsa ta yi kyau, ta yi kyau, eh. To da Allah tattara musu ya wuce, da Allah muna da aiki. Malam tattara kanka wuce, da Allah muna da aiki. Eh to me za ka yi? Ba irin ka aiki ne ba. Da Allah malam tattara kayan ka wuce aiki, muna da aiki da yawa. Mutum ba abin da yake so kenan ba. Wa zai zo kanta a tsaya a ce a zuro masa ido?
Ai kawai a ce kwashe kayanka, kana kwasa suna zubewa, oho dai ka wuce ka dawo ka kwasa. To idan ko sallah ba ta da kyau, sai a kai report, shi wanda yake awo sai ba ofisan signal, yalla bai sallar sa ba ta da kyau, sallar sa ba ta da kyau, ai sallar sa ba ta da kyau. To ya fita kanta ya koma gefe. Ya fita kanta ya koma gefe. To yaya ni ya ce da malam da ta saurara saurara. To sai a kai report fada babba. To Ubangiji ai sallarsa ce ba ta da kyau, sallarsa ba kyau ce, ai sallarsa ba kyau. Yana ina ai mun mai da shi gefe an ci gaba da awo. Ce to aje a duba akwai nafila. Sai a zo a duba a ce to a duba aiki na kawo kayan naka, sai a dora kyas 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 kyas, a ina ne nafila take? Sai a ce ai bai da nafila. Sai a ba da report, ai ba nafila sallarsa ba nafila ce. To ai sai a kai report wajen Allah. To Ubangiji ai bai da nafila, ba nafila, ai ba nafila. Ce to aje shi za mu ga yadda za a yi da shi. To a nan fa mutum kuma zai sai yadda Allah ya yi da shi. Dan sauran aikin ba ma za a saurare shi ba, ba za a saurare shi ba. Yanzu idan ka zo kan sam duk ma koma me kake ɗauke da shi, ai abin da za a so ma cewa ina fasfanka. In dai kasam ya san me yake yi, ko me ka ɗauko, ko me kowaye kai, abin da za a so cewa ina fasfanka. Don aka ga fasfanka bai isyarin ba, in aka ga fasfanka na ƙasa ne, sai a ce to daga nan sai kaya. To sallah kenan. Idan sallan mutum ba ta da kyau to ba faso. To kuma sai da Allah ya da mutum. Amma idan aka ce sallah ina ɓangaren nafila, ga ta ɗau'i can daban, shi yana ɗau'i da yawa, sai a gaya wa Allah, sai Ubangiji ce to a ɗauki ta ɗau'in a faffaci sallar a gani za ta miƙe. To sai a ɗauko ta ɗau'in sai a gyaggyara farilla, shikenan in ta gyaru sai a ce to wuce. Haka maza Allah yake. To saboda haka kula da nafila ya riƙe ke da kyau. Wannan bawan Allah da ya faɗa yake shi ba zai ƙara ba zai rage ba, wannan matsera ce, amma ko ba ita tafi ba. Idan aka samu tangarɗa to harka ɓaci take. Yawwa. To saboda gara mu rinƙa yin nafilar. Wani bawan Allah da ake cewa shi Abu Dabara, Dabara ba da zaɗi ne, yake cewa jama'a mu tara hankalinmu a rayuwar duniyar nan, mu yi ƙoƙari mai aiki da yawa na kirki. Idan muka je lahira aikin ya zamanto muka same ta da sauƙi, to ba za mu ce rabbir ji'uni ba la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Yawwa, mutum ba zai ce ya komo ba, yayi aiki da yawa. Idan ta zama idan abin ya ɓaci kenan. Amma idan ta zama mun same ta da sauƙi, to aikin namu mai yawa sai ya zama ƙarin matsayi. Yawwa. Amma idan mutum ya zama aikin nasa yayi kaɗan, baya aiki mai kyau da yawa, to yana zuwa lahira abin da zai ce rabbir ji'un la'alli amal salihan fi ma taraktu. Allah ce kalla innaha kalimatun hiya qailuha. To kaga abun ba zai yiwu ba. Tunda tsakaninsa da inda zai je aikin an sa hijabi, ba a iya komawa, boda ce. In ka shiga can baka dawowa nan, in kana nan ba za ka iya shiga can ba. Wannan shine kawai boda ce, mutuwa boda ce. Idan mutum ya mutu ya tsallaka boda. Idan mutum yana raye yana wannan tsallaken. Yawwa. Shikenan. Amin amin. Tafiya ce babu makawa. To sai wanne?
An malikin an abi.
To banda wannan.
Akwai wata malhuza ta biyu. Shi kira zuwa ga Allah aiki ne mai wahala. Yanzu kun ga a nan annabi ne fa ake kwaɗa wa kira, kan fa daga nesa yake kwaɗawa, Muhammadu me musulunci ne, ni abin da ya kawo ni kenan. Kan fa daga nesa yake ta kwalla murya ba a ji, saboda babu hankalin da za a san yadda ake mu'amala da annabi, babu. To Allah Tabaraka wa ta'ala saboda tausaya mana da yake da kuma ƙaunan mu da yake yi, sai ce to harkar nan bai kamata a barta haka ba, ya kamata mu ladabtar da mutane yadda za su yi mu'amala da bawan nan namu. Idan ba haka ba za su amfana da shi ba, cutuwa za su yi. Kaji dai wannan hadisin gashi annabi ake kwallawa kira, ko mutumin da ya zo tsaye ya yi ƙerere ana gaya masa kuma juyawa yi. Kuma haka ‘yan mazan suke, haka ake wa annabi, an yi wa annabi haka ya fi a ƙirga. To inda aka yi ta ta ƙare lokacin da Banu Tamimin suka zo suka musulunta wajen maza Allah sallallahu alaihi wasallama. To shikenan da suka zo suka musulunta, sai dai Abubakar sai ya ce ai Ƙaƙa'u bin Ma'bad za a ba shugabancinsu. Sai dai Umar ya ce a'a annabi, ina ganin haka ba daidai ba ne, a ƙara'u ɗan Habisu za a ba shugabancin mutanen nan, ya fi dacewa. To wannan abin da aka yi, Ubangiji sai ya ce to mutanen nan gara fa mu ɗauki matakin ladabtar da su, in ba haka ba nan gaba ba a san me za su yi ba wannan namu ba. Sai Allah ya sauko da aya cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum, ya ayyuhal ladina amanu tukuna la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ya ci gaba da cewa innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Ubangiji ya ce to daga yau sai yau, daga yau sai yau abin da aka yi a gaban annabi ɗin nan kada a sake tusa mana haka. In annabi na nan kada wanda ya kuskure ya ce kaza za a yi, a bar annabi abin da ya ce a yi a yi, in yayi shiru a yi shiru, a ji tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ku wanda kuka ba da gaskiya a hirɗinku daga yau sai yau kada wanda ya sake ɗaga murya gaban annabi. Haba sai ka ce kuna wani tsaran ku, ku rinka ɗaga murya a gaban annabi, kaza za a yi, kaza za a yi, annabi na gaban ku, kada a sake haka. Wanda fa ya sace yin haka ya san ya sani, mu fa ba aikin sa ne a gaban mu ba, annabin mu ne a gaban mu. Za mu kifar da aikin mutum, ba ma za mu ba shi notice ba, kawai sai mu barar da aikinsa ya tashi lahira ba ya da aiki mai kyau. In ya ce ina dalili, mu ce kayi wa annabi musu'ul adabi. A ce annabi a rinka kwaɗa masa kira, ya ce ai wa'annan wa'anda suke kwaɗa wa annabi kira, Muhammadu kana ina, na zo zan yi tambaya ne. Ya ce ai mafiyan wa'annan mahaukata ne, ina ma dai sun yi haƙuri sai annabi ya fito. Ya ce to abin da aka yi da an yi gafara, amma kada a sake tusawa.
To su Umaru wannan tambaya ce a naɗa wannan, wannan mai ce a naɗa wannan.
To wannan abin shine bai wa Allah daɗi ba, saboda su ma da ke kusa da annabi suka san darajar su suka yi wa annabi haka, to ina ta ga wasu. To shine a ce ai a cikin abin Bukhari da zai kawo hikayar cewa kadal khayyarani an yi halika Abubakarin wa Umar. Ya ce wasu gingima gingiman mutane a musulunci, kingin tsirit, kingin kaɗan su halaka. Da waye da waye? Sai dai Abubakar da sai dai Umaru.
Saboda an yi su'ul adabi a gaban annabi. To tunda aka soma da kansu sai aka gane cewa to abin da fake gaban Allah shine darasta annabi. Yawwa, abin da ke gaban Allah kenan. Kuma Allah ya ɗauki mataki na ladabtar da mutane kala-kala. To daga lokacin mutane kuma suka bi layi, ya zamanto manzon Allah in ana zaune a gabansa to an san lalle ana gaban muhimmin mutum. Kuma tambayar ba a yawaita tambaya. Yawa, kuma duk abin da yake na daratawa shi ake yi. To shi ko manzon Allah saboda ya bar Allah ya farin ciki in ana girmama shi baya hanawa. To ai girmama shi saboda yadda da saƙon Allah ne, ai saboda Allah yasa ake girmama shi, to shi yasa baya hanawa. Miyansa a zuba wa yara su haɗe, wannan duk ba neman albarka ba ne. Ainihin ruwan alwalarsa a rinka neman a shafe jiki, wanda ma bai samu ba sai ya shafa wanda ya shafa ruwan. Jininsa in yayi ƙaho a shanye, gashinsa a yi layi ana raba wa mutane, in ana da ciwon ciki a tsoma a ruwa a sha ko wani cuta, guminsa a ba a sa a kwarba a rinka turare da shi. Duk dai harka ta mutuntawa, in annabi ya ce kaza ita ake yi. To wannan ladabtarwar da Allah ya wa mutane shi yasa aka iya amfana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abu na biyu da ke cikin wannan hadisi. Yawa, amma da farko haka ake wa annabi, kuma ba dan da Allah ya ladabtar da mutane ba to haka za a rinka yi masa. Kuma shi ba zai ce a'a ba, tunda shi ba shine muradin kansa ba, a'a shi muradinsa a fahimci Allah, a bauta wa Allah shine muradin annabi, ba wai a darata shi ba, a dai karɓi saƙon Allah ko ta halin kaka. Ka gani?
Allah ya ƙara lafiya.
Amin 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 amin. To sai na gaba. Na'am.
Amma
Na'am. To a cikin wannan hadisin, wato shi wannan yana bayani ne akan arkanul Islam ba gaba ɗaya suka sauka ba. Ba gaba ɗaya suka sauka ba. Sai daga baya aka saukar da walillahi ala nasu hajjul bait man istata ilayhi sabila. Amin amin. Na'am. Babu jami'i tark.
Saura ɗaya. Wa haddathani an Malik.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد، يضرب مكان كل عقدة: عليك ليل طويل فارقد، فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقدة، فإن توضأ انحلت عقدة، فإن صلى انحلت عقده، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلانا. وحدثني عن مالك يا هذا انتدن عن مالك دغ مالك عن أبي الزناد يا كربو دغ أبي الزناد عن الأعرج يا كربو دغ مالك أعرج عن أبي هريرة يا كربو دغ أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي مازال الله tsira da abin tabbata gare shi kala ya ce ya aqidu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum. Shaytan idan ɗayan ku ya kwanta to sai ya zo da abin ɗaure kai ya ɗaura kansa, wato mahaɗar kai a nan ne yake ɗaurewa. Yawwa, mahaɗar kai a nan ne yake ɗaurewa. Fa idza huwa nama, idan mutum yayi bacci, salasa uqadin, wato ɗauri uku yake a wajen. Yadribu makana kulli aqdatin, kowane idan yayi ɗaurin ya ɗaura sai ya bubbuga haka. Sai ce to ai ta bacci, dare yana da tsawo.
Yana lallashinsa.
Ba lallashi ba ne, ai cikon bakar addu'ar sarki. Ai ba wai lallashi ba ne, to mutum yana bacci ya san me yake.
Cikon bakar addu'ar sa ce in ya daure sai ya buga sai ce ai ta bacci dare yana da sauran tsawo. Kaga ba tashi. Yawa idan mutum fa zai sanga da wanda suke magana ai ba zai sake baccin ba. To fa in sai kaza, to idan mutum ya samu ya farka da daddare ko bawali ya tada shi ko kuma a'a wani motsi ya ji ko kuma a'a bacci ne ya ɗauke ko firgita ko ma ya daine, fa in sai kaza in ya farka fa zakara Allah yayi maza ya ambaci Allah, kowane irin ambatan Allah, ko ya ce Bismillahir rahmanir rahim ko inna lillahi wa ko la hawla wala quwwata ko la ilaha illallah ko subhanallahi, ambatan Allah dai da ka farka to in kai wannan ambatan Allah in halal uqudatun ɗayan wannan daurin sai fat sai ya katse. Fa in tawadda idan mutum ya daure ya tashi ya je yayi alwala, in halal uqudatun sai dauri ɗaya shi ma fat sai ya balle sai ya tsinke. Fa in salla idan mutum ya ƙoƙari yayi nafila ko raka'a biyu ce, in hallat uqaduhu ɗayan ma sai fat sai ta tsinke. Fa asbaha to sai ya wayi gari na shitan yana mai jin daɗin rayuwa, tayyiban nafsi wato tunaninsa babu wata damuwa, shine tayyiban nafsi, babu abin da yake bata masa rai. Wa illa in ba a samu haka ba fa, ma'ana ba a ambaci Allah ba, ba a yi alwala ba, ba a samu an yi nafila ba, to fa asbaha sai mutum ya wayi gari khabisan nafsi, sai ya tashi ransa duk a dugunzume, ko me aka yi masa sai masifa, ko menene shi ba a yi masa daidai ba, haƙuri ba tunane, babu wani abu, kawai shi dai ba a yi masa daidai ba. Kaslan sai ya tashi duk jikinsa a ɗaɗɗaure, babu wato a nishaɗi. To wannan yana nuna cewa wato to wannan fa koda misali mutum ya ambaci Allah in zai kwanta, to ba zai raba shi da wannan ba. Yawwa, addu'ar da za ka yi in za ka kwanta aikin ta daban, wannan kuma shi wannan in dai za ka yi bacci to wannan kuma an ba shi wannan damar akan mutum, sai dai idan ba za ka yi bacci ba.
Kuma wanda ya shiga ya je ya tashi ya yi wannan ambatan.
To in kai to wannan dai daurin to duk ya ka kwakwance shi. Eh, duk ka kwakwance shi. Eh. Na'am, malam Gadir.
Ga mutumin kuma da ya samu rashin nasara.
Na'am.
Bai farka ba bare ya ambatan. Ko ya farka bai yi ambatan ba.
Na'am.
Kuma sannan bai yi alwalar ya yi sallar ba. To amma lokacin asubahi tana yi sai ya farka kuma ya yi alwalarsa kamar yadda ya saba, ko ya yi nafilfili kafin ya fita ko bai dai lokacin sallah ya fita ya je ya sallah. Waɗannan ɗaure-ɗauren sun kwance.
Sun kwance. Eh, sun kwance. Eh, don kware wannan ai ba a yi sallah ba sai an ambaci Allah. Ba a yi sallah ba sai an yi alwala. Ba a yi sallah ba sai an yi sallah. Eh, ai wannan fa ba maganar nafila ake ba. Wannan sallah aka ce. Yawwa, sallah aka ce. Sawa'un nafila ce ko ta farilla. Yawwa. Eh, wannan kuma da to la'alla malamar kana ganin kamar ana magana akan nafila ne. A ita nafila magana ta daban ce. Eh, magana ta daban ce. Kitabul Idaini, babul amali fi ghusl al-idaini wan nida'i fihima wal iqama. Kitabul Idaini babe kenan na idi guda biyu. To idi wato wani abu ne wanda musulunci ya kawo wa musulmai wanda da babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina Mutanen Madina babu shiri tsakaninsu, tsakanin Ausu da Khazaraju ba a shiri. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum ko in kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan ko wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ishara ne akan mutanen Madina suna da ba shiri tsakanin Ausu da Khazaraju.
Na'am.
A su Ausu suna da rana wacce suke da ita.
Na'am.
Idan ranar ta zo sai su yi taro su ce yau ne muka yi wa wasu tilis, yau ne suwari suka ci dukan tsiya.
Har shekara ya dawo.
Eh, rana ce aka ware kuma ana musulmi fa, ana musulmi ga annabi, amma aka ware wannan ranar. Yau ranar da muka yi wasu wane dukan tsiya, ranar da wane ya dawo jigawu jigawu jiga, ranar da wane ya yi kaza, ranar da wane ya yi jaruntaka.
Na'am.
Su kuma Khazaraju suna da tasa rana a shekara.
Na'am.
To manzo Allah ya kira su ya ce to ku Ausu da Khazaraju, wannan rana taku da kuka ware kuke wannan biki me ma'anarsa? Suka ce ai annabi ka san da ba shi tsakaninmu da Ausu da Khazaraju, to shine mu Ausu ranar da muka samu nasara, to shine muke taro muke tunawa da wannan nasarar, to shine ko muke yaba wa jarumanmu kuma waɗanda suka yi raki daga cikin abokanan hamayya, to shine muke faɗar la'arinsu.
Na'am.
Su ma Khazaraj suka faɗi haka.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce to daga yau sai yau, inna Allah qad abdalakum bihima khairan minhuma. Daga yau sai yau Allah ya ba ku wata rana, ya musanya muku wasu ranaku guda biyu madadin wa'annan.
Na'am.
Idul Adha wa Idul Fitr. Idin babbar sallah da idin karamar sallah. Wannan ba wai musulunci yana nufin cewa ba babu wani idin da za a yi sai idin babbar sallah da idin karamar sallah.
Na'am.
Musulunci ya kashe wannan fitinan ne da wa'annan. Amma musulunci baya da suka akan duk taron da za a yi, amma yana da magana akan me yasa aka yi taron kuma me ake yi a taron. Saboda haka kafin musulunci ya gaya maka hukuncin taro ko idi, gaya masa me yasa aka shirya taron kuma me ake a wajen taron, to sai ya ce ga hukuncin taron.
Na'am.
Wannan ita ce ka'ida ta musulunci. Wannan shi yasa za ka ga cewa duk duniya babu inda ba a taro na independent, hatta ƙasar Saudiya idan ranar mulkin kai ta zo ana da al-yawmul watani, taro ake yi a ranar, a yi abinci, a canja kayayyaki, a sa kayayyaki masu kyau, a yi jawabai, a yi waƙe-waƙe.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda me? Saboda ainihin wato ran nan ne aka samu ‘yancin kai a Saudiya.
Na'am.
Haka nan Najeriya akwai 1st October, ita ma ana wannan taron.
Na'am.
Babu wani malamin da ya taɓa cewa haramun ne. Duk taro da ake na duniya babu malamin da ya taɓa cewa wannan taron haramun ne.
Na'am.
Ko mishau ko musulmi ba wanda ya taɓa cewa 1st October da ake taro haramun ne.
Na'am.
Ah, to jama'a idan akwai ire-iren waɗannan tarurruka ba a ce haramun ba ne, yaya mutum yana musulmi zai buɗe baki ya ce taron maulidi haramun ne? Da wace hujja aka dogara? Idan ka ce misalin annabi ai bai yi maulidi ba, to annabi ya yi 1st October ko ya yi yawmul watsani? Kaga duk bai yi ba. Malamai na can da na nan ba wanda ya ce yawmul watsani da ake a Saudiya haramun ne. Ana yi bara an yi, bana ma an Allah ya raya mu zuwa lokacin za a yi. To kaga bai kamata a ce a maulidi haramun ba ne.
Shehu Ibrahim a wajensa maulidi idi ne, kai wa malahu min idin ma, babu wata rana da ta kai, babu wani idin da za a yi wanda ya kai kamar idin maulidi. To wannan shine dan kada mutane wasu su zamanto a dunkule, ya zamanto ba a yi wa musulunci kyakkyawar fahimta, hakan ta sa a tafi a tsuke ko a wahalce ko a kuntace, alhali musulunci yana da yalwar fahimta. Yawwa, amma idan akwai abin da ake a maulidi, to za ka iya dira akan wannan abin, ka ce abu kaza da ake a maulidi ba ya da kyau. Wannan yana da kyau. In aka fito da wani abu mara kyau a maulidi, to a dira akan abin a ce ba ya da kyau, amma kada a dira akan maulidin a ce gaba ɗayan maulidin ne bai da kyau. Babu al'amal fi ghusl al-eidain wan nida'i fihima wal iqama. Wannan babe zai magana akan wanka da ake na sallah babbar sallah da sallah karama, da kuma me maganar kiran sallah a cikin sallah karama da idin sallah babba, me magana a cikin iqama a sallah karama da sallah babba. To in akwai su duk zai bayani a kansu. حدثني يحيى عن مالك أنه سمع غير واحد من علمائهم يقول لم يكن في عيد الفطر ولا في الأضحى نداء ولا إقامة منذ زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليوم. قال مالك وتلك السنة التي لا خلاف فيها عندنا. Ya haizanta da an Malik ya karɓo daga Imamul Mazhabi annahu sami'a ghaira wahidin, yaji daga sama da mutum ɗaya, ma'ana mutane da yawa kenan, min ulama'ihim, daga malaman su mutanen Madina, ya kulu yana cewa lam yakun fi idil fitri nida'un, kiran sallah lam yakun ba a yin sa fi idil fitri a sallah karama, wala fil adha, haka nan sallah babba, wala iqamatan, haka nan iqama ita ma ba a yin ta a sallah babba da sallah karama. منذ زمان رسول الله, tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ila al-yawm, har zuwa yau. Qala Malik, Imam al-mazhab ya ce wa tilka sunnatu, wannan ita ce sunna allati la khilafa fiha indana, wacce babu wata raba ɗaya biyu a kanta a wajenmu. To abin da yasa imami ya faɗi wannan, saboda ba wai maganar iqama da abin nan ba, ita kanta sallah babba, idin sallah babba da idin sallah karama a wajen wasu wajibi ne. Eh, amma wajen imamul mazhabi a sunna ce. Eh, sunna ce. Saboda haka suka kai suka kawo wanda bai samu sallah karama ba ko sallah babba, yaya ruwa ta sha ko ya iya yin ta? Wasu suka ce ai abu ne da ake tare da jama'a, saboda haka ba su yayi ba. Wasu suka ce a'a, tunda abu ne da aka ce ga yadda ake, ya iya zuwa gida shi kadai ya abansa. To wannan shine abin da suka faɗa. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يغتسل يوم الفطر قبل أن يغدو إلى المصلى. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك دغ مالك عن نافع دغ نافع أن عبد الله بن عمر، سيدي عبد الله بن عمر، كان يغتسل يغتسل yana yin wanka يوم الفطر، ranar karamar sallah, qabla an yaghdu ila al-musalla, kafin ya tafi sallah. To a nan malamai suke cewa wankan sallah karama ko wankan sallah babba ya sha bamban da wankan juma'a. Wankan juma'a idan aka ci abinci sai dai wani ba shi ba, idan aka yi bacci sai dai wani ba shi ba. Ba a so a shagalta da wani abu bayan an yi wankan juma'a, sai dai kawai a tafi sallar juma'a. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi a kansa. Wasu malamai suka ce a'a, in dai ka san in ka fito daga gida, daga rumfarka masallaci za ka yi, ka iya yin wankanka, sai ka zo in lokacin sallah ya tafi masallaci. To amma wan sallar idi wasu suka ce a yi haka, wasu suka ce a'a ba a yi haka ba. Amma sallar idi ka iya tun daga sallar asuba ka yi wankanka na sallar idi.
Cin abinci ba zai ɓata maka ba, ko da ka ɗan koma wani ɗan bacci bai ɓata maka shi ba, ka iya tashi kawai kai alwalaka ka tafi ka masallacin idi, wankan ƙanana. Eh.
Kamar ta juma'a mu da muke zuwa da wuri, in gyangyaɗi ya ɗauke mutum ya ake?
Wajen mai a ba ce in alwala ta warware ba ko a cikin bayanin da na yi.
Wankan juma'a.
Shi na ce ai ba a ce kwanta kai bacci.
A kamar gyangyaɗi ya kan ya
Ai gyangyaɗe ai zakiru ai ba kamar ba a yi karatun da kai ba. Ai an yi bayani akan gyangyaɗi, an yi bayani akan bacci. Yawwa, yawwa, ko yana Zariya. To shi kenan, shi ne illa mutum a yi karatu baya nan. To sai wanne? Babul amri bis salati qabla al-khutbati fil eidain. A babu kenan na umarni da sallah qabla al-khutbati, kafin ay khutba, fil eidain, a cikin idi guda biyu. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي يوم الفطر ويوم الأضحى قبل الخطبة. وحدثني يحيى عن مالك، يا زنت عن مالك دغ إمامنا مالكي، عن ابن شهاب، يا كبو دغ ابن شهاب، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم cewa manzo Allah tsira da annabi tabbata gare shi kana ya kasance yusalli yana sallah yawmal fitri, ranar wato karamar sallah, wa yawmal adha, ranar babbar sallah, qabla al-khutbah, kafin khutba. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن أبا بكر وعمر كانا يفعلان ذلك. حدثني وحدثني يا زنتني عن مالك daga مالك أنه cewa shi balagahu labari ya zo masa anna Abubakar cewa sai dai Abubakar wa Umar da sai dai Umar kana yaf'alan zalika, haka suke yi, wato ma'ana suna yin huɗuba, suna yin sallah kafin huɗuba ko? To an ban san ko zai kawo hikayar wani daga cikin sarakuna na Banu Umayya, shi kuma da ya zo sai da ya soma yin huɗubar, sai ya yi sallah. To sabon annabi, wanda daga cikin sabon annabi ya ce wannan abin da kai ba haka ake ba, wannan ba daidai ba ne. Ya ce malam kai mana shiru, kai mana shiru, sabon annabi ai sabon annabi duk ƙwayar ta wuce. Ya ce sahabin annabi za ka gaya wa haka, duk sabon annabi ba wanda ba ƙwaya ba, in akwai dussa a yanzu ake da dussa da nan gaba. Yau magana su gaskiya ce, sahabin annabi ai ba dussa, duk ƙwaya ce. Ya ce to an ba haka ba, mu da ke 'yan siyasa idan aka yi sallah mutane ba fashewa za su yi ba, amma yanzu kowa yana nan tare, ba sai mu yi jawabin ba, mu yi campaign wanda muke so mu yaba, mu faɗi manufanmu, mutane duk ana zaune daga ba a tashi a yi sallah. Ya ce to ba haka annabi ya ce a yi ba, in aka yi haka an kaucewa abin da annabi ya faɗa. Eh, shi kullum wato bambanci tsakanin abin da shari'a ta ce ta ba da ka'ida da wanda kawai ta yi shu a kansa. In ta ce kaza, to babu wani mutumin da zai zo da masaka tsinke, abin da ta ce ɗin nan shi za a yi. Amma idan shari'a ba ta ce komai ba, ka ce kai ga yadda za ka yi, to fa ba wanda zai ce da kai kuma a'a. Yawwa, ba wanda zai ce da kai a'a. Ya iya cewa shi ba haka ba, sai ka ce da shi to yi kenan, ni ai haka na gani. Amma idan shari'u ya ce kaza, to kowa sai ya shiru. Eh, na'am, lokaci ya sai a hakura, sai a hakura. Na'am.
An sha ruwa ko bayan an yi wankan juma'a?
Na'am.
Shan ruwa bayan an yi wankan juma'a.
Eh, abba malamin baya nan kenan go, baya nan, shi karatu haka yake. Kana zaune an yi karatu malam, ai in aka shi yasa na ɗauko wankan juma'an na yi bayani a kansa, Na ce ya saba wa wankan idi, ko ba haka kai ba? Wankan juma'a malamai sun ce idan aka yi ba a so a shagalta da wani abu sai dai tafiya masallaci. Yau amma wankan juma'a da wankan idi, in kai shi ka ci abinci ba komai, in kai shi ka shagalta da wani abu ba komai. Malamai suke cewa da za ka yi wankan idi bacci ya ɗauke ka, ka sa bacci za ka iya bacci ko na rabin awa, in ka farka kawai alwalaka za ka yi, wankan ka yana nan. Yawwa, ka fahimta? To, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير, وامن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ما لو كان إيش كان. آمين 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 آمين.